A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Kwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku. Rizoli Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya, cibiyar karɓar ma.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Ina amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu, kwastomominmu masu sha'awar karɓar magungunanmu mazauna jamhuriyar Nijar cewa za mu kawo ziyara cikin wannan ƙasa ni da tawagata domin aiki na ba da taimakon magunguna ga marasa lafiya. Za mu fara ziyararmu ne da babban birnin Niamey, inda za mu yi aiki ranar Litinin 14 ga watan 10 na shekara ta 2024. Za mu yi aiki na tsawon kwana 7 a nan ofishinmu da ke Karce Lazare bayan masallacin Tukur. Daga nan kuma za mu ɗunguma mu tafi birnin Tawa, nan ma domin ba da taimakon magani, inda za mu yi aiki ranar 23 ga watan 10 a nan ofis ɗinmu da ke kusan likitar Dello, aiki na tsawon kwana 7. Daga nan kuma za mu wuce birnin Agadas, za mu yi aiki ranar 1 ga watan 11 na shekara ta 2024 a nan Karce ba bayan Rimbo. Daga nan za mu wuce birnin Arlit, mu yi aiki tsawon kwana 7 shi ma tun daga 10 ga watan 11 har zuwa ranar 16 ga watan 11 na shekara ta 2024. Za mu yi aiki a nan daidai Kasis Mai Rami. Duk mai wata matsala ko wata larura ko wata cuta a jikinka da aka kasa gane kanta, ka yi ƙoƙari ka halarci wannan gangami na ba da magani da wannan cibiya za ta yi. In Allah ya yarda, Allah zai raba ka da wannan rashin lafiya. Masu fama da matsala na hawan jini ko ya shanye maka gefen jiki, ka zo wannan taro na ba da magani. Muna da na'urori na zamani da za mu yi maka aiki da su, in Allah da jikinka zai dawo aiki. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko da gabanka ya mutu, ka zo wannan fili na ba da magani da za mu yi. Muna da na'urar da ke tada gaban namiji ko da ta mutu ko gabanka ya kankance, muna da aikin da za mu yi maka gabanka ya dawo aiki in Allah ya yarda. Masu fama da matsala na jinnu, muna tafi da tawaga ta alarammomi waɗanda suka san Ƙur'ani, suka san sunna, suka san yadda ake magance matsala ta shaidani. In Allah ya yarda, idan ka zo filin aikin nan ba za ka koma gida da iska ba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuke gani, ga na'urorinmu nan na aiki ko ina idan ka duba za mu taho da su mu auna mutane kuma mu ba su magunguna. Saboda haka jama'a, kada a baka labari. In kana da ɗan uwan da bai san za mu zo ba, ka aika a faɗa masa. Za mu fara ne le 14 October 2024 a birnin Niamey, inda za mu ƙare aiki a birnin Arlit le 16 na watan 11 shekara ta 2024.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufai da yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi, ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Smart Data link gidan data ne.
Smart Smart Data Links.
Data Link.
Smart Data Link.
Don samun sauƙin siyan data da kuma kati na waya, ba ku da hanya mafi sauƙi kamar Smart Data Link.
Muna sai da data.
Muna yin application da website irin na Smart Data Links da zaka dinga sai da data kuma ka sai da katin waya ka kuma biya kuɗin wuta.
Data, airtime, bill payment.
Cable subscription da dai sauransu.
Smart Data Link don samun sauƙi da rahusa.
Smart Data ko a ƙasa an karɓe ta.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi gida.
Abban Nabila garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
To na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba sai ya sake ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya cak.
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce, called Data Plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi? Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store za ka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Kwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba ke.
A ƙwarai kuwa.
Wato Lawan, wallahi na tausaya Jamila. Saboda abin da ka faɗa min ba ƙaramin tarmin da hankali ba.
Da ma ba ganta ba ne ba Faruk. Wato Jamila ta canza gabaki ɗaya. Kuma ta yi nadama abin da ta aikata. Sannan ta yi da na sanin abin da ta aikata. Faruk, Jamila har wasiya take mu. Gani take tamkar ba za ta fito da gidan nan dare ba.
Allah sarki. Wallahi mutanen sun cutar da Jamila. Duk su suka ziga ta suka ɗaura ta akan wannan hanyar da ba za ta bulle ba. Yanzu kuma gashi ita kaɗai take cikin wannan fitina.
Ita ma da laifinta Faruk. Su ma kuma da laifinsu. Amma kuma Jamila ta yi nadama abin da ta aikata. Wanda hakan ya samu har na fara jin tausayinta.
To yanzu Lawan, me abun yi? Ko kana ganin za mu yi wa MD magana ne a canja mata wani gidan gyaran halin?
A'a Faruk. Gwara ta ci gaba da zama a nan, domin idan har aka canja mata wani gidan, Ba mu san kuma me za ta je ta tarar a nan ba. Ina ganin tun da har na nuna masa ɓacin raina, kuma sun ma alƙawarin cewa ba za su sake ba ta wani aikin wahala ba. Sannan za su cire ta daga cikin sauran prisoners da suke cikin wannan prison ɗin. Kuma sun ƙara min alƙawarin cewa za su ba ta abinci mai kyau, za su kula da ita. To ina ganin mu bar ta nan ɗin. Sai dai in mun ga saɓanin haka, sai mu ɗau mataki.
Allah sarki. Yanzu ina za mu yi?
Mu je ofis. Don Auwal ya ce min har yanzu ba su tashi ba, kuma ya ce min akwai magana.
Kin ga abin da zai faru kawai ko? Ki ɗaura laifin a kaina. Ki kira ta kawai ki gaya mata cewa ni na canza ra'ayi na ce na fasa kuma kin buga kin buga na ki amincewa.
Amma dai ko ba jima ko ba daɗe za ta ji aurenka da kai da Dr. Asiya.
To ya za mu yi? Dole ne mu gaya mata gaskiya kawai.
Na shiga uku. Zaituna. Love, to ya kamata mu sanar da su da abin da ke faruwa yanzu. Na san iyayenta suna can suna jira kan mu basu cikin wasu wasi.
Wai dama baki mata replying ba ne?
Ni me zan ce mata fi sabilillahi.
Alhaji, ga ta nan, ka sa ta kira su, ka tambaye su sanya ake ciki don Allah.
Wai Zaituna, ya kuke ciki da mutanen naku ne?
Wallahi Abba ban sani ba, kuma na tura musu saƙo har yanzu ba su yi reply ba.
Hajiya Asma'u, ki ƙyale ta kawai. Har in magariba ya yi ba su zo ba, sai mu yi sallah sai kowa ya watse.
Haba Alhaji, amma wannan ai wulaƙanci ne, sun wulaƙanta mutane kenan.
A'a, kar ki yi saurin yanke hukunci. Ki bari mu san dalilin da ya hana su zuwa. Sannan sai mu san wulaƙanci ne ko saɓanin haka.
Haba Alhaji, amma ai ba su kyauta ba, wannan ai wulaƙanci ne.
Amma ina ganin koma mene ba zai zama wulaƙanci ba. Kar ki ƙara rubuta text masu, kuma kar ki kira su.
To Abba.
Tashi mu je.
Ina za mu je?
Mu je gidan su Zaituna mana.
A'a, kira ta kawai a waya ki yi mata bayani.
Ba zan iya kiranta a waya in mata wannan maganar ba. Yanzu ka tashi ka kai ni ko kuma ka wakilta wani ya kai ni, amma dole in ga Zaituna a yau.
To wai ke kina da ƙwarin gwiwar da za ki mata bayani ba kya gudun abin da zai je ya dawo?
A sanin da na yi wa Zaituna, babban tashin hankalinta shine rashin sanin dalilin zuwanmu.
To za ki gaya mata dalilin kenan har da abin da Safina ta turo?
Kai dai tashi ka kai ni, in ya so sai ka tsaya a ƙofar gida ni in shiga in same ta.
Bas, shikenan. Mu je. Ka haɗa gaba ɗaya sai ka ba ma Habu manaja. Nura, zuwa anjima bayan sallan isha akwai zaman da nake so za mu yi a gida har da kai Rangila.
Allah kai mu ranka dai.
Ina Awal?
Awal yana ofis, a kira maka shi ne?
A'a, kawai a gaya mishi duk da shi a cikin zaman. Da Faruk da Lawal ma duka a gaya musu da su za mu yi zama bayan sallan isha ɗin.
Mai nasara. Akwai wata muhimmiyar magana nake so mu yi da kai.
To ka bari da daddare sai mu haɗu mu yi magana a gida.
To ai magana tana da muhimmanci, magana aure ne ba.
To ai irin maganan da ya kamata a ce mun tattauna a gidan kenan, ba wai mu zauna in public muna maganan ba ai ko?
To shikenan ba damuwa.
Ina wuni ya Ishaq.
Ah, Maryam lafiya lau, ya gajiya?
Lafiya lau.
Allah miki albarka. A cikin kuna akwai wanda za ta gaishe? Ni dole ta gaishe da ni saboda ni yayan mijinta ne. A, cewa ma za ku yi? Ai da sannan za ku gane matsayina a kamfanin nan, kowa zai gane ko ni waye a kamfanin nan.
Ya na kun tsaya kuna kallo na ne ba gaisu. Oke, watsuwa za ku yi ku banni ko ga na zo ina muku magana kowa ya gudu. Da sannu za ku gane matsayina a kamfanin nan, da sannu kowa zai gane waye ne.
Tsaya ki ji labarina, ko za ki gane nufina. Sanki ya shiga raina, ya wuce matakin ƙauna. Banda kowa bani da komai, baki lallai na rasa komai. Kimin alfarmar so zana baki labarina. Zana baki labarina.
Amma wai baka ga su Lawal ba ne?
Na gan su.
To tunda ka gan su, na yi tunanin za mu tsaya mu ji abin da ya samu Jamila ko?
Za mu haɗu da su a gida an jima. Gwamma su su zauna su jira mu da iyayen Zaituna su zauna suna jiran mu.
Haka ne. Wallahi hani kaina ciwo yake yi. Ji nake kamar zai rabe biyu.
I'm sorry. Idan muka gama za mu bi sai mu sayi magani. Idan mun koma gida sai ki sha ki samu natsatsen bacci.
Amma ya batun Asiya fa?
Idan mun gama da wannan za mu je gurinta.
Okay.
Mar'atu Saliha, wanga girman ki ne, kin fi min dukiya.
Mafi munin abin da za ka yi min shine ka mai shari'a kashe ni, amma na maka alƙawari ko bayan raina asirinka sai ya tonu, sai an gane abin da kake a cikin gidan nan.
Nadia.
What? Me za ka gaya min?
Babu abin da zan gaya miki, illa in ce miki ina son ki. Nadia, I love you.
You are a liar. Kai maƙaryaci ne, mai yaudari kuma azzalimi.
Babu wani abin da ya shiga tsakanina da Jamila.
Me yasa aka kawo maka ita?
Duk wannan ya riga ya wuce, Nadia.
Bai wuce ba, saboda kamun horon da tun da na zo duniya ba a taɓa mai irinsa ba.
Idan ban yi miki haka ba, waɗanda ba su san abin da yake tsakaninmu da ke ba, Nadia, za su yi zargin wani abu. Sannan ke kanki kin san ba yadda za a yi a barku akan abin da kuka yi wa Jamila.
Ko yanzu ka sake ni, sai na nemo hanyar da zan yi in rama abin da ka yi min.
Look, Nadia, trust me, na miki alkawari, wallahi wannan such things will never happen again to you. Ki gane, this time around, zan ninka miki jin daɗi fiye da na da. Zan nuna miki gata and I will show you love. Please, just keep our secret. Dan Allah, Nadia.
Take these chains off me.
Za a cire. Ki yi haƙuri, amma ba yanzu ba tukuna. Look here, Nadia. Trust me. I love you, Nadia.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata.
A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي أحمد عثمان محمد من السنة الخامسة في مركز الأنصار للتربية والتعليم الشامل كانو. أنا في السنة الخامسة. أريد أن أناقش معكم في الموضوع بر الوالدين. اسمع يا أخي المسلم، الوالدان هما الأبوان اللذان هما سبب وجودك في هذه الدنيا، لذا يجب أن تحرص على رضاهما وطاعتهما والإحسان إليهما. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Domin samun kuɗaɗe da kaiwa ga nasararku a ɓangaren sadarwa, ku garzayo Data Station domin sari da sayan data a farashi mafi sauƙi. Data Station na aiki awa 24 domin karɓar ƙorafinku. Ga duk wanda ya gayyato 'yan uwa da abokan arziki, a yi amfani da username ɗinku a matsayin referral code a wajen yin rajista domin samun commission akan duk datar da suka saya ko suka sayar. Babu charges ga duk wanda zai yi amfani da manual funding. Maza ku sauke manhajar Data Station a Play Store ko App Store domin cin moriyar tsarukansu daban-daban.
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori yana da daɗin girki. Dahir Kori yana da kamshin girki. Dahir Kori bisa nishaɗi ne 'yan uwa.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori mai inganta girki ne. Dahir Kori farin cikin jama'a ne. Dahir Kori ɗanɗanansa na sirri ne.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Mai sanya farin cikin mai gida.
Dahir Kori.
Mu gaida uwar gida ran gida.
Dahir Kori.
Sirrin girkin gidan mai gida.
Dahir Kori.
Sirrin girki na 'ya'yan gida.
Dahir Kori.
Sirrin girkin amaryar gida.
Dahir Kori.
Dahir.
Alhaji Gafara.
Yawa. Ke, zo da Allah. Ya inna lillahi. Wallahi ina kallon wani shiri ne kin ga data ta ƙare. Zo ki siyo min data da Allah nan ko sauri.
Me zai hana buɗe maka hotspot?
A'a, kan in zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta.
Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sadaso, data mafi sauƙi.
Bilal Sadaso? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauƙi.
Amma me yasa kamfanin Bilal Sadaso ta zarce dukkan sauran kamfanonin sai da data?
Idan muka ɗauki abin da ake cewa stability, kamfanin Bilal Sadaso kamfani ne da yake sai da services ɗin shi ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba.
A manhajar Bilal Sadaso za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
Data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ma'aikatanmu na aiki awa 24 a kowace rana.
A kula, a ɗau namba waya na kwastoman Bilal Sarasop kawai a cikin application ɗin Bilal Sarasop.
Ku yi downloading manhajar Bilal Sarasop a Google Play Store ko App Store. Za ku ga mu muna da tarin mabiya ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Kaduna.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sarasop!
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan?
Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da
shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada.
Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Yayin da ake ta ƙoƙarin haɓaka harkokin noma domin bunƙasa cimaka a faɗin duniya, sai ga taraktar noma ta Swaraj ta sake bayyana. Wata sabuwar dabara ce ga manoman zamani domin sauƙaƙa musu noma da kuma samun riba. Kana iya saita ta kuma ta ci gaba da yi maka huɗa kafin ka je ka shawo ruwa ko kuma kawar da buƙata. Tayoyinta wadda kashi 80 ruwa aka ɗora a cikinsa domin ta ƙara nauyi da kuma kama ƙasa. Da mai lita 3.5 manomi zai yi awa ɗaya cir yana aiki da taraktar Swaraj. Kamfanin Moss International and Equipment Limited yake kira ga manoma da su yi amfani da taraktar Swaraj da aka kera ta da fasahar zamani, ga ta da ƙarfi kuma ba ta gajiya ko saurin lalacewa. Swaraj Tractor ƙawa ce ga manomi kuma abokiyar ci gaba ga manoma. Moss International and Equipment Limited ke dillancinta game da samar da kayayyakin gyaranta da kuma ba da horo ga masu sarrafa ta ko kuma gyaranta. Ku tuntuɓe mu a Rigacikun kan hanyar Kaduna zuwa Zaria ko kuma lambar wayoyinmu.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ta sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Nan ne sabon ɗakinki.
Na gode.
An ɗauke miki aiki. Daga yanzu ba za ki ƙara ganin wata ba, sai dai idan taro za a yi. Kina buƙatar wani abin ne?
A'a. Sai dai.
Sai dai me?
Idan baƙina suka zo, za su iya gani na?
Why not? Za a basu su gani. Dama dalilin da ya sa aka kina saboda a raba ki da mugaye ne. Shine kawai.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Haba Maryam, me na kuka kuma? Ba mu isa mun aiwatar da abin da Allah bai rubuta faruwarsa ba. Ba komai wallahi.
Zaituna, wallahi mai nasara ya yadda yana son ki kuma yadda zai aure ki.
A'a, kar ki faɗa min wannan dalilin Maryam. Ki faɗa min dalilin. An ɗaga zuwan ne ko kuma an fasa baki ɗaya? Na ce kar ki damu. Wallahi na amince da auren mijinki ne saboda ke kika nema haka kuma kika faɗa min alkhairinsa. Shi yasa na ji zan iya zama inuwa ɗaya da ku. Kawai ki faɗa min ya ake ciki.
Zaituna, aurenki da mai nasara ba zai yiwu ba.
Inna lillahi wa
Wallahi wani matsala ne ya taso da ba za mu iya ƙaurace mata ba.
Masha Allah. Allah na gode maka. Allah dama kai na baiwa zaɓi tunda wannan ba zaɓinka ba ne ba. Allah ka kawo min zaɓinka. Wallahi babu komai. Ba abin da na ji a raina. Ina miki fatan alkhairi. Allah ya muku zaɓi mafi dacewa idan auren shine maganin matsalar ku. Ki gaishe min da mai nasara. Kuma idan kin je ki jaddada masa cewa kin bar ni cikin fara'a babu damuwa daga waje har cikin zuciyata.
Kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na sarkakiya ne a ciki a ban ya zan ɗauko ba.
Maryam!
Na'am Zaituna.
Za ka so mutum.
Dan Allah ina da tambaya guda ɗaya tak. Sai bayan kin fito sai wani abu ya faɗo min. Dan Allah wani abun aka ce muku a kaina?
Zaituna, aikin san babu abin faɗi ko?
Na sani Maryam, kin san mutum baya rasa maƙiyi ko abun faɗa. Wani lokacin akan ƙirƙiri maganar da baka san da ita ba sai a faɗa domin a ɓata ka.
Zaituna, babu wanda zai ɓata ki a gurina. Na fi kowa sanin ki.
Na sani Maryam, idan ba za a iya ɓata ni a gurinki ba, za a iya ɓata ni a gurin mijinki ko ƴan uwansa ko abokansa. Well, amma tun da kin ce min ba komai, shikenan. Dama na yi tunanin akwai wani abu ne, kin ga ya kamata na sani dan na gyara.
Karkiya da soyayya ta, karkiya da soyayya ta, in za na kai ki inda kike so.
Sai da safe.
Karkiya da soyayya ta, in so kin zam ciki, a ko ina zan maimaita. Ki dakata ki ji labarina, ba dan ni ba, ki tausaya ki ji labarina. Ba daɗi ba, ai da wuya a ji labarina. Ba ai kuka ba, in dai har za a kyamaci labarina. Ba ai gyara ba, ni na san in ta san labarina. Da bata faro ba, a tausaya ma labarina.
Me ya kawo ƙawar taki? Sun zo su faɗa miki dalilin da ya hana su zuwa ko?
Umma, ba za su zo ba Umma. Wataƙila Allah bai ƙaddara aurena da mai nasara ba.
To ta faɗa miki dalili?
A'a, ta ce ita ma bai faɗa mata dalili ba. Kawai dai a bani haƙuri. Aurena da shi ba zai yiwu ba.
A baki haƙuri kuma? To ina baki kika nemi a zuwa auren ba. Amma ba komai. Bari in je in samu Alhaji in faɗa masa. Na san yanzu ya dawo daga masallaci.
Wallahi Zaituna mutuniyar kirki ce. Da ba don hotunan nan ba, babu wacce ya dace mu zauna da ita kamar Zaituna.
Waye kuma kike ƙoƙarin kira?
Safina diya.
Me za ki gaya mata?
Ya a yanzu babu wacce muke buƙata irin Safina.
Kai. Yabi bai kamata a ce kin sake wata mu'amala da Safina ba fa.
Muna da buƙatar ta ne. Hello Safina.
Na'am ƙawata?
Zan tura miki tikiti gobe da safe Abuja nake so ki zo.
Abuja kuma me zan yi?
Kin san dai ba zan cutar da ke ba ko?
To shikenan, zan zo gobe insha Allah.
Ina za ki je? Ina za ki je?
Zan je.
Abuja ko? Ai na ji kin kira Abuja. Wai me kike zuwa yi Abuja nan ne, Safina? Hmm? A satin nan fa sau biyu kika je.
Yanzu ma kin ce za ki koma gobe. Wace tsiyar kike shukawa ne a Abuja?
Ba wani tsiyan da take shukawa, malam. Za ta je ne ta duba ƙawarta ne. Ka mata zaton alheri.
To ana ga babu dangin uwa babu na uba a Abuja. Kuma kin ce da saninki take zuwa. Kin ce aiki take zuwa nema, amma har yanzu ban ji an ce an samu aikin ba.
Yanzu ma maganan aikin ne zai kai ni.
Ai ka ji, malam. Allah ya sa in ta je ta dawo lafiya da takardar neman aikin a hannunta.
Allah ya ba da sa'a.
Amin. Maryam, ita ta kira ki ne?
Eh, ita ta kira ni ta ce ana nema na da gaggawa.
To Allah ya sa dai ki dawo da takardar aikin. Ki dawo lafiya. Sannan Allah ya tsare.
Amin.
Amin.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci shine
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maraɗi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi. Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant muna nan a ƙofar ruwa filin Ɗantata, Kano.
A'a, guys, ya ne, wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu.
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai, kakku da.
Wai ko dai ta fashe ne?
Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba, na san wani sabon platform ne wai Data Station.
Zo in nuna maka ne, zo ka ne, zo ka ne. Shi wannan data station ɗin yanzu kai registering akwai arha, ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma sai data daga ciki.
Baba, commission.
A gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent tuƙe.
Aboki, tare fa muka fara business ɗin nan fa.
To ai ni ban ma san kana nan ba, kuma ka san menene problem ɗin? Platform ɗin da kake sara daga nan ba su da arha, ba wani commission da zaka samu gaskiya. So gani in nuna maka.
Baba, kallon interface ɗin mai mugun kyau. Baba, 'yan mata na za su sha diya.
Ni na sani ai. Ga kuma kuɗaɗe suna shigowa ba.
Ga kuma kuɗaɗe suna shigowa.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun kwamishin a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusan na da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da aka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garan ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajali ya koriji bayan da sayar da data ma Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Ba daga nan ƙanshin yake ba. Kai haƙuri, kai haƙuri. Nan ma ba daga nan ƙanshin yake ba. Kai, kai haƙuri. Nan ma ba daga nan ƙanshin turaren yake ba. Nan ƙanshin yake. Mu je ciki.
Tabbas sarauta za ta ƙara armashi idan har aka haɗa da turaren kamfanin Almas.
Ƙanshin turaren kamfanin Almas yakan iya janyo hankalin kwastoma.
Ƙanshin kamfanin turaren Almas na yi nasara.
Almas, duniyar ƙanshi. Almas, Altara su ne na ɗaya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani na
Shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maradi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shi ne ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na ke ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Kai wai manaja, akan wannan akwalar motar zaka dinga kira na a waya kana ce min wai na ajiye ta? To ba zan ajiye ba. Kai abin da zaka yi, kai bari fa in gaya ma fa manaja. Dukiyar nan fa dukiyar fa wannan fa gidanmu ce fa. Dukiyar gidanmu ce wannan, dukiyar kanina ne, ba ka da hurumi ka dinga damuna haka. Ha?
Ba su san cewa ma kai wan mai gidan ba ne.
Wallahi sun sani sarai. Kurin raini ne, kurin sun riga sun raina ne, ban san me yasa suka raina ni ba.
Kuma ban san idan Allah ya ɗauke mai gidan nasu yanzu kai ne zaka zama mai gidan nasu da su kansu da gadon su ba.
Mutuwa ki taimaka min. Mutuwa ki taimaka min, ki mini ba zata, ki burge ni, ki ɗauke mai nasara.
Ya Ishak kenan. Ai ita mutuwa wani lokacin ba ta zuwa sai an gayyace ta.
Kamar ya?
Ko jiya sai da na yi mafarki, ni da kai da wasu yara muna cikin shiga irin ta Turawa. A wani babban birni mai cike da ganyaye, sai kuma na gan mu ni da kai a bakin ruwa da ganyaye muna ta wasan ruwa. Sai kuma na gan mu a cikin jirgi, ga hazo da gajimare ta ko'ina. Wani nau'in abinci da na ga muna ci, Wataƙila nan gaba kaɗan za a ƙara maka girma a wajen aiki.
Wannan ba shi ba ne fassarar mafarkinki. Saboda ko an bani shugaba a kamfanin nan, ba za mu irin hole wadda muke so mu yi ni da ke ba, ba za mu irin ji daɗi da dukiyar yadda muke so ba. Kurin mai nasara ya mutu ne kika yi mafarki, kurin an raba gado, kurin muna cikin jin daɗi kawai.
Ai ko ba zai mutu yanzu ba.
Wallahi ji nake kamar na kashe shi. In shiga sabuwar rayuwa ta ni da ke wallahi.
A'a ba, ai ba za ka iya ba.
Idan na aikata hakan, kin yadda za ki ci gaba da zama da ni, za ki amince da ni?
Ai idan ka yi hakan ne ma zan ƙara zuwa kusa da kai saboda na san na samu miji mai zuciya. Kuma mai neman hanyar da zai jiyar da zuri'arsa daɗi ta kowace hanya.
Allah?
Ƙwarai da gaske.
Zan kafa masa tarkon da ba zai taɓa yin tsallakewa ba. Abu ɗaya nake so da ke kurin, ki riƙe min sirri, ki riƙe min amana. Amma mai nasara ya kusan mutuwa.
To kun dai ji abubuwan da suke ta faruwa da mu kenan a cikin 'yan kwanakin nan. Na tara ku ne a nan domin in sanar da ku halin da nake ciki, saboda kamar yadda kuka sani ba ni da wani ɗan uwa na jini da yake kusa da ni a yanzu. Ku nake kallo a matsayin amintattuna, ku nake kallo a matsayin 'yan uwana na amana. Duk da cewa ba ni da ɗan uwa na jini a cikinku, amma ina da yaƙinin cewa babu ɗaya daga cikinku da zai iya cin amanata. Haka zalika duk wani abu da ya same ni na farin ciki, na san dukkanku za ku taya ni farin ciki. Haka zalika idan wani abu ne ya faru da ni na baƙin ciki, Dukkaninku za mu zauna a yi kuka a tare. To kun dai ji babu maganar neman auren Zaituna kwata-kwata a yanzu. Kuma Asiya ta kira Auwal ta sanar da shi cewa maganar baiko tsakaninta da yayanta Mujahid babu, an rushe. Saboda haka ta dawo za ta iya zama ta yi rayuwa tare da mu. To shi ne nake so in ji shawarar ku. Yaya kuke ganin ya kamata a yi? Shin a ci gaba da neman auren ita Asiya ko kuma a'a mu haƙura mu zauna mu rungumi ƙaddarar da Allah ya mana mu ci gaba da rayuwarmu a haka?
A'a yallaɓai, magana Asiya is already concluded. Mun riga mun bincika kuma tabbas ta dace da kai.
Ranka daɗe, ina da magana.
Kowa yana da damar da ya faɗi abin da yake ransa.
To ranka daɗe, ni maganar da nake da shi shine tunda malam ya ba da shawara akan Asiya, kuma ita ma Hajiya Maryam ta ba da goyon baya. So ina ga kawai we should go for Asiya, kawai mu sai mu yi fatan alkhairi.
Wato ranka ya daɗe, ni kuma umman Hajiya Maryam nake tunawa. Saboda gani nake kamar wannan auren ba zai mata daɗi ba.
Kar da ka damu, idan har mu mun yanke hukunci kuma ya min daɗi, ummata ba daɗe ko ba jima, ita ma kanta za ta yi adapting. Na san tana sona.
Ranka daɗe, muna so mu ga 'ya'yanka suna yawo a cikin gidan nan kamar da. Mu ɗaga su mu goya su kamar da muke yi da yadda muka saba. Saboda mu ma mu rama musu irin karamci da halacci da kamana.
Lawal, baka ce komai ba.
Yallaɓai, tunda 'yan uwana sun yadda kuma ga Hajiya ita da kanta ma ta yadda, ai ni ba da ta cewa sai dai in ce Allah ya sa alkhairi a cikin al'amarin.
Amin amin. Awwal fa?
Ai ni dan aike ne, ina tunanin ni ma na kawo maganan nan. So kawai ina jira ku yanke hukunci ne sai in koma in same ta in faɗa mata halin da ake ciki.
Lawal, ya jikin Jamila kam?
Jikin Jamila da sauƙi sosai, kuma sun yi alƙawarin za su ba ta tsaro da kuma kulawa.
Ai ya kamata mu je mu gaishe ta gobe ko?
Insha Allah, Allah kai mu gobe. Sannan kuma
Assalamu alaikum. I'm so sorry da Allah. Ina can wurin zance ne ana ta meeting. Na kuma wurin meeting din ba wani original family member, duk sai fake.
Kai, Shak, ban san wulakanci. Ban san mu samu matsala da kai, ka gane ko?
I'm sorry. Ai ina nan can wurin gidan kaɗin ca. Ina wata 'yar gidan Alhaji mai agogo ɗin nan, wata yarinya shi Rukayya ɗin nan. Ai mun daidaita da ita ai. Yarinya tana so na ina son ta. Tana ƙauna na ina ƙaunanta, ta amince da ni na amince da ita, ina ga kuna ɗora mun aure da ita kurin.
A nan gidan mai agogo dai?
Eh, nan gidan Alhaji ai shi kanshi uban nata ai. Da ya ji cewa ni yayanka ne, ai cewa ya amince kurin in ci gaba da zuwa wurin ta kurin.
To shikenan, babu komai, za a yi magana. Insha Allah za a aura maka ita. Za a baka kuma gida ka tafi can ka je ka zauna ka bar nan gidan gaba ɗaya.
Wai zan bar nan dama?
Faruk, ya maganan ka da Karima kuwa? Ka san fa ba zai wuce 3 weeks ba.
Ranka daɗe, ai duk abin da ka ce haka za a yi. Umarninka muke jira kawai.
To ai sai a haɗa da namu gabaki ɗaya ko?
Dan Allah Umma, ki amince mu saboda ina son shi, ina kuma son rayuwa da shi. Mai Nasara mutumin kirki ne, mutum ne da Allah ya jarabce shi a rayuwarsa da abubuwa daban-daban. Kaf danginsa sun rasu, sannan mutane da yawa sun ta farautar rayuwarsa. Ga halin da suka tsinci kansu da shi da matarsa. Ga ta ita ma mutuniyar kirki, Umma.
Shi ɗin Mujahid ɗin ba shi da kirki ko?
A'a Umma, ya Mujahid mutumin kirki ne. Amma
Amma me, saboda shi kin tsane shi ba kya ƙaunarsa ko? Bari ki jin faɗa miki Asiya.
Ba zan hana ki auren wannan mutumin da mutuwa take farautarsa ba. Mutumin da duk wanda ya raba sai ya mutu. Mutumin da yake haɗa kafaɗa kafaɗa da tsautsayi. Yadda kike tunanin idan kin auri Mujahid ba za ki ji daɗin zama da shi ba, to shi ma wannan mutumin ba za ki ji daɗin zama da shi ba.
Saboda me, Umma?
Saboda ni mahaifiyarki ba na ƙaunarsa, ba na son sa. Kin kuwa ga idan har mahaifiya ba ta son miji, miji da zai zauna da matarsa wallahi ba zai taɓa jin daɗin zama da ita ba.
Amma Umma.
Amma me? Me ya saura? Kin faɗa mini abin da yake ra'ayinki, ni ma na faɗa miki tawa. To ba shi kenan ba. Sai mu je.
Yasmin, na gaya miki batun tafiyan nan ne saboda ki san inda za ni. Saboda na aikata ba daidai ba, kuma idan na je ban san me za su min ba. Ni fa ba mugunta na yi ba, kawai na nuna musu Zaituna bata dace da auren mijinta ba ne. Ke dai ki zama shaida, Maryam ta gayyace ni Abuja gobe, sannan idan kika ji shiru kwana 2 ban dawo ba, to ina rufe. Ai gaskiya ne.
Yadda na zauna ba zai ga gari ba, aka mai so bai ga zama ba, daga zuciyar yaro babba, babu inda bai samu guri ba. So taimake niki ban yarda, labarina dango na kin fi kuɗi tsada. Labari kin ga da shan da kika yi mini yayi huda. Labarina na rasina a gaban ki kamar wada.
Me yasa baka zo gida baka ce mu haɗu a nan? Nan ba za mu taɓa samun nutsuwa ba.
Dakta, ai dama ba wai nutsuwa muke buƙata ba. Kawai na zo ne na faɗa miki aiki na da kika yi.
Ai kai ba ɗan aika ba ne, kai jakada ne na tabbatar da raya sunnan ma'aiki.
Dakta Asiya kenan, wallahi duk masinja ne aka makwaskwari ma. Yayi Mai Nasara da Anti Maryam da duk wasu waɗanda suke ƙaunar su sun yi ittifaƙin cewa babu wanda Yayi Mai Nasara zai aura ya zauna da ita lafiya kuma ta aminta ta zauna da Maryam cikin kwanciyar hankali wacce ta wuce ki.
Allah ya sa dukkanin waɗanda suka yi min shaida su ga abin da ya zarce zatonsu a kaina.
Amin ya hayyu ya qayyum. Sannan za su zo da daddare insha Allah, ko kin fi son ya zo shi kaɗai?
Ai da ni da su duka abu ɗaya ne.
Masha Allah.
Awwal.
Na'am.
Na san kana so na.
Ni? Ko kaɗan.
Ka tsaya mu yi maganan nan, Awwal. A baya ka nuna min alamomi da yawa.
Dakta, idan da a baya na nuna miki alamomi, to yanzu babu ita. Ni ban nuna alaman ina son ki ba. Na san dai kawai ina respecting ɗinki, sannan kuma mun shaƙu da juna. Amma ban taɓa jin ina son ki da aure ba.
Awwal, ka tsaya mu yi maganan nan mu warware dukkanin kullin da yake cikin zukatanmu.
Dokta, na ce miki babu wani kulli. Dakta, idan akwai kullin ma yanzu babu shi. Saboda duk wacce ya Mai Nasara zai nuna yana so ya furta ma kalmar so, ta zamo haramiyata, ta zama yayata, kuma in ce ta zama uwa a gare ni. Saboda ya Mai Nasara, ni uba na ɗauke shi a gurina. Yanzu girma da darajar ki ya wuce mu zo muna tattauna wani magana mai alaƙar so a tsakani. Kuma na yaba miki, kin nuna halacci da tausayi. Allah ya saka miki da alkhairi.
Wani ikon Allah har yau ba asalin sunansa. Mace ce soyayya sun namiji ku faɗan jinsinsa. Kallo ko a taɓa ba dama sai dai motsinsa. Zancen zafin so in za a yi ce ulsa. Tsaya ki ji labarina ko za ki gane nufina. Sanki ya shiga raina ya wuce matakin ƙauna. Banda kowa bani da komai baki lallai na rasa komai. Kimin alfarmar so zana baki labarina. Zana baki labarina. Labarina. Idan kin kace min in barki yanzu wa zan kama, irin ki zai yi min wahalar biɗa cikin al'umma. Ba dan halina ba, ba dan ni baki man alfarma, ki zan magatan maraici na baki labari.
Excuse me. Zan wuce ko?
Tun da na ga Asiya dama ta fito daga gida, na san wajen ku ta nufa.
Wai baka haƙura da ita ba kenan har yanzu?
Ka yi nasarar raba ni da Asiya. Ka wanke ƙwaƙwalwarta, ka sanya mata san ɗan uwanka. Kwata-kwata ko ba ku damu ba, ko in mutu ko in yi rai saboda ruɗin zuciyarku.
Ai Mujahid, abin da baka sani ba shine ko ya mai nasara bai aure Asiya ba, kai ba za ka aure ta ba. Don haka ya kamata maka mata fatan alkhairi ne kawai, ba wani abu ba.
Abin da kuka aikata kwata-kwata baya cikin halayyar muminai. Kun cusa gaba da tashin hankali da rigima a cikin dangi. Kun farraƙa mu. A yanzu haka mahaifiyar Asiya ba ta mata magana. Ni kuma mahaifiyata tana ganin na gaza. Ka san abin da yasa nake magana da kai cikin ruwan sanyi, yaro?
Ai ba sai ka dafa ka ba da ta ba, ko da ni yaron ne, ai ba ɗanka ba ne ko?
Ina so ka sani, kun yi nasarar raba ni da Asiya. To wallahi, wallahi wanda duk zai aure ta ba zai ji daɗin zama da Asiya ba. Sai ta kasance ta zame masa abin baƙin ciki da takaici.
To ai shi wannan da kake gani a rayuwarsa babu irin baƙin cikin da bai gani ba. Kai wayannan maganganun nakan tamkar abun dariya ne a gare shi. Babu irin jarabawar rayuwar da bai faɗa ba. Don haka abin da nake so da kai shine ka ɗau ƙaddara, ka ɗau dangana. Tun dama a allon ƙaddararka Dr. Asiya ba matarka bace.
Kai yaro ne. Lokacin da nake kamar ka, ɗan yankan da nake da shi ya fi naka sau 100. Amma mu zuba.
Sannunku da dawowa.
Zauna.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zurot. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Nijar a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Travelers ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da magani illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman Bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakanan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Albishirinku al'ummar birnin Kano, kai har ma da kewaye. Muna tallata muku sabon studiyon mu mai suna AZ Studio. Muna aikin foto ko bidiyo na kowane irin event, kama ga hotunan bukukuwan sallah, hotunan pre-wedding, hotunan birthday, hotunan suna, hotunan anniversary, bidiyo ko hotunan tallace-tallacen kayanku, aikin documentaries. Hakanan muna da package na musamman wanda ke ɗauke da dukkanin abin da ya gudana a bukukuwanku. Muna namba A12 Kairat Plaza 2, Rijiyar Zaki, Kangwarza Road, Kano State. Ko kuma ku tuntuɓe mu kai tsaye a kan lambar wayar da kuke gani. AZ Studio naku ne.
Me yasa yake son haɗa ni da mutumin da bana so, mutumin da kin gan shi ne ya yi jika da ni fa?
Wannan shine haƙiƙanin so, kuma wannan shi ake nufi da aminta.
Wallahi za su ɗauke mu ƙananan mutane.
Dama ina girma ga talaka.
Babu duniya za ta zage mu, za a ce mun yi butulci.
Mata da yawa sukan zaɓi kuɗi su ajiye soyayya. Amma ke kin fi martaba soyayyarki sama da kuɗi.
Ya bi son ransa ne kawai.
Ƙarya take, kuɗaɗen Alhaji gabaki ɗaya suna hannunta.
Ni kuma yaya?
Rai dangin goro.
Kin fa shigo gidan gane fa don mu cimma wata manufar mu.
Wa ina ilaihi raji'un, na shiga uku. Ni na shigo ne fa a matsayin matar aure.
Munafiki.
Babu wata manufa da ta wuce in bi mijina, in bi dokokin Allah.
Kin san haka ne amma kuma kike ƙoƙarin ki gajan haƙuri?
Rai dangin goro.
Auren zai rabu. Kina yin takaba, ni kuma kin ga sai yanzu in aure ki.
Sakarai kawai.
Amma Rai dangin goro sabon shiri mai dogon zango daga kamfanin Usmaniya Production Service.
Amma san ba ku damu da jinyarsa ba. Kuna ta wani magana.
Ka zo ka dake mu. Rai dangin goro.
Lokaci na yayi da zan zauna sha shagali na huta.
Baba, ni fa ban gane me kake nufi ba.
So nake na sami yarinya yar shila matashiya na aura.
Baba, da kuɗin namu zaka huta?
Kuɗi na ne ni na nema.
Dakata mamma, wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba, na gaya maka.
To in ba mugunta ba, tun baya baka ci kuɗin ba sai da likita ya gaya maka cewa ka kusa mutuwa.
Rai dangin goro bisa shiryawar Misbahu M. Ahmad, ba da umarni Darakta MC.
Da ganin auren wucin gadi kin je kin fara zakewa.
Ni wallahi ba za a zubar min da ciki ba.
To ni kuma ban shirin riƙe dan kowa ba.
Sadiya, ka so mu tafi Sadiya.
Kai wajen.
Shi dai rai dangin gora ne, dangin gora ne cikin duniya da al'ajabi. Me rai ke gani?
Shirin zai riƙa zuwa muku a gidan talabishin na Kannywood Series da kuma YouTube channel namu mai suna Kannywood Series Films. Rai dangin goro.